Tallahi in ba haka ba, karuwanci sai ya rinjayi sunna nan gaba. Gashi nan muna kallo, babu magana aure sai
Muslim Muslim ba zancen nan. Mu ko arne ne ya fito, za mu dangwala mai in zai mana abin da kuma Allah ya isa tsakaninmu ne. Shi ne maganar gaskiya.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu gabatar muku da muhimmin saƙon ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, Sheikh Saifullahi As-Sudani, game da zalunci da ake wa 'yan Najeriya a wannan gwamnatin. Malam ya gargaɗi 'yan Najeriya kan kada su kuskura ƙara yaudarar su da propaganda ta Muslim Muslim. Ya yi maganganu masu kaushi, masu zafi. A cewar malam, yau an kama 'ya'yanku, gobe ku za a kama. Suna so su ƙarar da mu ne. Waɗannan kalamai duka za mu ji su da ma waɗansu su daga bakin malam. Sai dai gabanin jawaban Sheikh Saifullahi As-Sudani, bari mu saka muku jawaban wata mata. A duk da yake ita ma kamar ba da tsatsiya ba ce, to amma dai saƙo ne ta ba da wanda ya kamata a ce daga bakin ma malamai ya fito. Ta yi magana cikin usulubi mai kaushi, ta yi magana cikin fushi, da ta haɗa da ashariya, shi yasa da ce ba da tsatsiya ba ce ga wato ita wannan gwamnati. Tana mai ishara da cewa mata da yawa sun koma karuwanci, ba yarinya, ba babba, ba budurwa, ba mata aure. Ba wai ana nufin mafi yawa suna yi ba, an samu waɗanda suke da gajen haƙuri suna zuwa su yi. Bayan banda haka, muna da yaƙini akwai mata da yawa cikin 'yan mata da zaurawa, balle matan aure da yawa suna nan, koma mace su suka fiya, waɗanda sun yarda gwanda yunwa cikin su ta kashe su da su je su sayar da mutuncin su. Dan kada wani ya ji an ce ana samun masu yi ya ce majority haka ake. Kullum muna faɗin wannan saboda so da yawa ɓanna tana buɗewa ne daga lokacin da mutane suka ɗauka cewa wani abu ya zama haka ake yi. Sai ya zama kamar yayi kenan, wanda da bai tsira ba shi ma sai ya tsira. Dole ne mu san wannan. Abin da zai tabbatar maka da haka shine ana kama masu laifi a guraren iskanci. Za ka ga cewa mutanen da ake kamowa ba adadin su ne yawa ba in kai la'akari da waɗanda suke cikin gidajen su da matayensu. In kai la'akari da adadin 'yan mata kintsatsu waɗanda ba ɗabi'ar su ba kenan. Na faɗi wannan ne domin wanke al'ummar mu daga zargin ta faɗa cikin abin da ba shi kenan ba, da kuma buɗe mata ƙofar sharri wanda da ba ya yi ya tsira. Da haka masu gajen haƙuri suna zuwa su faɗa cikin bariki don su samu abin da za su ci, sai dai wuta suke ci a cikin su. Domin ai akwai wasu hanyoyin da za su iya bi na sana'a. A wulaƙance ma in ba za su yi sana'a ba, akwai hanyoyin roƙo, duka ba za su iya yi ba, za su je su yi zina. Don mace da ta yi zina dama zina ce a ranta. Wannan shine kawai. Kuma wannan ba zai zama hujja mace ta je ta yi zina da sunan cewa wai yunwa take ji ba. Babu wannan hujjar a musulunci. Wuta ta ci, kuma dalilin wannan abin sai Allah ya buɗe mata talaucin da ya fi wanda take a ciki. Sai Allah ya kwanto mata yunwar da tafi yunwar da take ciki. Don haka sai a yi hankali. Bari mu saka muku jawabin ita wannan mata. Za mu sa muku shine saboda saƙo ne da ya kamata shugabanninmu su ji, su ga irin bala'in da suka jefa 'yan Najeriya ta dalilin wato rashin sauke haƙƙi wanda Allah ya ɗora a wuyansu, da kuma rashin jin magana da rashin ɗaukar shawara cikin abin da suka sa gaba.
Zainab, Kaduna ta Kudu. Yauwa, a Kafanchan nike. Abin da ya sa na fito nike so in yi magana a social media. Bala'i ya yi mana yawa 'yan Najeriya. Dan Allah, dan Annabi, dan na Annabi, abin da zan faɗa ice amin. Idan da manya a ƙasar nan, dan Allah dan Annabi, a yi ƙoƙarin sauke Tinubu, in ba haka ba karuwanci zai rinjayi duniya gaba ɗaya.
Matsalar ba iya Tinubu ba ne kawai, da manyan ki na arewa.
Da shi da magoya bayansa, dan gindin uwarsu, a zo a mun ɗaukar kwandon tumatir. Na ɗaya, karuwai sun yi yawa.
Wallahi.
Budurwa karuwanci, mata aure karuwanci, ƙaramar yarinya karuwanci, yadda bata isa kai zina ba ai zina da ita don ta samu abin da za ta ci.
Wallahi. Wallahi tallahi.
Wallahi tallahi. manyan Najeriya da malamanmu na addinin musulunci, ku yi ƙoƙari a kawo aya da za a ci durin uwar mutumin nan, saboda wallahi tallahi in ba haka ba karuwanci sai ya rinjayi sunna nan gaba.
Maza su yi luwaɗi.
Gashi nan muna kallo, babu magana aure sai dai a zina a ci abinci. A aika musu, an daɗe ba a yi mun lodin kwandon tumatir.
Ce yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku gafarce ni da saka muku kalamai masu kaushi irin wannan, a duk da yake na yi ne domin maslahar abin da ke cikin saƙon, tare da yana kunshe da abubuwa na ƙarancin mutunci. Amma yanayin da ake ciki a Najeriya ya kai ga duk wanda ya fito ya magana akan halin da ake ciki a Najeriya a ɗauko, matuƙar akwai saƙo mai muhimmanci a ciki, domin da haka ne wataƙila masu rabo daga cikin shugabanninmu za su farka. Domin magana ta Allah, magana ta Allah, magana ta Allah, idan da za a buɗe wa shugabanninmu su ga irin mutanen da suke mutuwa ta dalilin yunwa, a ce wancan da ya mutu a yi bincike a samu yunwa ce, wancan da ya mutu a bincike a samu yunwa ce, ina za a tattaro adadinsu, to da shugabanninmu wani ya ajiye mulkin sama ya ce ba zai iya ba. Amma rashin da yawa ba su sani ba, Kawai suna ganin tunda dai za su fito ko a hasko musu titi su ga motoci na zirga-zirga da mashina, su ga mutane suna yin abubuwan su yau da kullum, su hau social media su ga ana raye-raye, ana ayyukan shakiyanci da wasu ƙosassu daga fitsararru waɗanda suka ƙoshi da haram suke aikatawa, da wasu waɗanda ba haram ɗin suke ci ba amma shi ɗan ya ruɗe su. Daga sun ga haka ana ta kai komo a social media da kan tudu duka ana ta abubuwa, sai su zaci cewa ana zaune lafiya, amma wallahi ba zaune lafiya ake ba. Musibar ta wuce yadda ake zato. Mutane da yawa sun koma kamar ƙwarangwal. Da yawa mutum kaga mutum yana tafiya kana nema ka ƙirga ƙasusuwan jikinsa saboda yunwa. Wani zai ce ma yau kwana na 2 ban ci abincin kirki ba, wani ce so ɗaya nake cin abinci. To da haka wajibi ne akan shugabanninmu su duba, domin Allah zai tambaye su ranar gobe a kiyama. A bari mu saka muku jawaban Sheikh Saifullahi As-Sudani, inda shi ma ya kausasan kalamai game da tafiyar da wannan gwamnati da ake yi a irin yanayin da ba zai wa talaka daɗi ba, ba kuma zai haifa masa ɗa mai ido ba.
Muslim Muslim ba zancen nan. Mu ko arne ne ya fito za mu dangwala mai in zai mana abin da ida in dai zai mana adalci. Ibn Taymiya rahmatullahi alaihi yake cewa ƙasa tana dawwama ne, tana kamuwa ne ta hanyar adalci, ko da shugabanta arne, ko shugabanta arne ne, tana tabbatuwa ne idan ya nema ta adalci. Amerika me ke zaune da ita lafiya? Adalci ne malam, ko ba haka ba ne ba? Mu yanzu za mu samu adalcin irin na Amerika, ya kuke gani? Hankalinmu zai tashi? Yanzu ba zaɓen za su yi ba, ba kamfen suke yi ba, me ya tsaya nasu na ci gaba? Amma sai mu kawai an mai da mu dabbobi da hargowa, ba za mu waye ba. Sai a ce wannan malamin za su kama shi, kun jima ba ku kama ba. Eh, kun jima ba ku kama ba. Wallahi sai mun gaya mu duk abin da za ku yi a gidan duniya ne, amma halin da muke ciki zaluncin ku yayi yawa. Ina kuke sarakuna? Mun gaya muku zaluntar da ake wa talakawanku yayi yawa. Ina kuke jami'o'in tsaro? Zaluncin da ake mana a yankin arewa yayi yawa. Ina kuke wakilanmu 'yan siyasa? Zaluncin da ake mana yayi yawa. Amma wai ban da rashin ƙaunar Allah, wai kana ji wai Sani Yahaya fitowa yake wai ba mai karɓar kukan jama'a irin Tinubu. Wai shi yake wannan mutum ba yana tsoron Allah. Wai ba mai karɓar koken jama'a ya maza ya gyara irin Tinubu. Lokacin da muka yi kukan zanga-zanga a ranar ya shinkafa ta koma, ya ji koken naku? Fetur ya ya koma, tsaro ya ya koma, rayuwarmu ya ta koma. Amma ban da rashin adalci na Sani Yahaya, wai a haka yake fitowa wai yana Allah ya musu albarka. Mu Allah ya kwashe musu albarka, azzalimai da duk wanda ya goya musu baya. Shi sa Allah yake ce mana summa auhayna ilaika, muka yi maka wahayi ya kai Annabi Ibrahim, ya kai Annabi Muhammad, an tabi millata Ibrahim hanifa, ko kama miƙaƙƙiyar hanya ita ce ta Annabi Ibrahim. Kuma Allah ya isa tsakaninmu ne, shi ne maganar gaskiya. Kuma wallahi ku shirya da 'yan arewa kuke yi, ku kuma ya ishe ku izina. 2027 kuma yadda su kun ga 'ya'yanku aka kama, wallahi ku za a kama nan gaba, ku za a kama. Kuma horon yunwa so ake duk ku mutu, don mun mutu wa za ku mulka? Wa za ku mulka? To za a kama 'ya'yanku 27, kuma za a kama ku 27, kuma so suke su koma mulkin. Allah kar ka ba su damar koma mulkin. Zalunci ne yawa, duk wani bala'i a yankinmu yake karewa. Ɗan uwa, ina soyayyar da ƙaunar ne? Rashin wuta a ina ya ƙare? Ba sun ce sun da ita ba, tana nan wutar? Ƙarya ce. An ce za a buɗe boda, bodar an buɗe ta ne? An buɗe boda? Ƙarin man fetur a wannan a watan nan da i wuce so biyu ana ƙara man fetur so biyu. Wannan haraji ai wannan daban ike, zalunci ne na musamman. Kuma harajin da ake ƙoƙarin ƙarawa na VAT ɗin, idan mutane ba su san me ake nufi ba, abin da ake nufi da wannan harajin, yankin arewa ake so a yi dominating, a kashe. Lokacin da Najeriya ba ta da kuɗi, yankin arewa ne suke da dalar gyaɗa, suke harkar gyaɗa da mai da abubuwa da auduga. Da kuɗinmu aka tara aka je aka ne kwakwalo fetur ɗin Najeriya gaba ɗaya.
To yanzu bayan an haƙo wannan fetur ɗin, abin da ake nufi da wannan harajin shine kowace ƙasa, kowace jiha da take tattara haraji ya zama mallakinta kawai, federal government za ta dinga sakarwa, za ta dinga sanwa wani abu. To bodan mu a buɗe take, to ina za mu samu haraji? Amma fetur ɗin yana ina? Yana kudu. Idan sun samu haraji za su turo arewa kenan. A ina zai ƙare? A yankinsu. Depot depot ɗin ruwan yana ina? Yana kudu. Ci gaban yana ina? In yana kudu. To shine hikimar fa a bada wannan VAT ɗin ya koma yankin kudu. Idan an fara bada haraji, su sun tsira, mu kuma yunwa ta kashe mu, saboda ba mu da wakilai na ƙwarai, sai masu wakiltar cikinsu da kansu da 'ya'yansu da surukansu da waɗanda suke so. Idan ka je ka kashe kanka a siyasan ma, sai kun haɗu zai ce, "Awwana kana nan?" Wai awwana kana nan? Kafin ka hau kuma kana neman wannan ɗin. Yan uwa, mu gaya kanmu gaskiya, mu gaya kanmu gaskiya. Waɗannan mutanen ba imani a jikinsu, ba tausayi a cikin zukatansu. Sun cutar da mu, sun cutar da yankinmu, amma ya zama wata iya hale uzunun wa'iya. Idan za ku waye, ku waye, kar a zo a yi muku.